Na ce ina ne aka rubuta kalmar musulmai za su je wuta? Ka nuna mun wani aya ne ya ce musulmai. Ana magana ne akan wasu daban, yana magana masu laifi a cikin su ne za su fara zuwa wuta tukun. To ina ne aka ce duka musulmai? Eh, to bari karanta, in wannan guri bai gamsar da ke ba zan karanta. Ka gaya mun wani aya ne ya ce musulmai. To eh, ka dan jira, ka dan jira, zan karanta, eh, zan karanta. To bari in karanta wani namban aya ne ce. Bari in duba, eh, zan gaya ma. Ina so in san wani namban aya ne, ka gaya mun. Aya 71 da kuma 72. To aya 71 da 72 ba kalmar musulmi, kalma na musulmi duk babu. To ka karanta. To bayan karanta daga aya na 6, shi sa na yanko daga hujja. Tana ganin 68 ne ko na 17. To 68 din ma bai ambato musulmi ba a ko ina daga ciki. Sai ka dan jira, bari karanta, bari karanta, zan iya karantowa daga ko ina ma yanzu, bari karanta daga 66. To sai mutum ya ce, wato 66 kenan. Ina jin ka. Ina nufi in na mutu za a sake dawo da raina bayan mutuwa, dawo da ran mutum. Shine an ce shi da Adam bai tuna da a can bayan an halicce shi, bayan lokacin shi ba komai ba. Daidai ne. To sai ya lanka. To tabbas lalle za mu tare su da kuma shidan. Ka ce da wane? Da shidan. Eh, shidan, shidan kuwa. Kace shidan. Yanzu yana magana ne akan shidan kenan. Eh, da shidan. Kuma an ce a nan lalle tabbas za mu kawo su. Mu kewaye su a gurin wuta suna tsugune a gwiwowinsu, haka ne. To kuma daga ciki kowane taron su, to kuma lalle tabbas za mu kwashe wasu daga ciki masu ƙoƙari zuwa gurin da za a yi musu rama. A'a, a'a, ka karanta da kyau. Ka karanta rabi, ka karanta ayan gaba ɗayansa. A ni haka yake a Kur'ani gurina. To ka sake karanta 68, ka sake karantawa. Yanzu ina karanta 69 ne, ɗazu na karanta 68. 68 yana cewa, ya faɗi akan cewa, a ya kuri, ya kuri tukun. Amma Allahnku lalle ne kuma ya zama tabbas zai tara su da shidan. Shidan haka ne. Eh, sannan a gurin an ce tabbas lalle za a kawo su a gurin wuta suna tsugune a kan gwiwoyinsu. Bari ci gaba. To yanzu 69. To daga cikin taro-taron su za mu cire wasu tabbas lalle wanda mun ga suna da ƙoƙari. Mu kai su zuwa gurin rahama. Daidai ne, yana bayanin duk wanda suka saba ma Allah. To kaga ba yana magana akan musulmai ba ne. Eh, yana kan bayani yayi. Yana magana akan masu saba ma Allah. Bai mu gama ba sa, bai mu gama ba sa. To ka karanta ayan har ƙarshe daidai. Ka karanta aya na 69. Yace lalle tabbas za mu ciro kowanne daga karnin su wanda suka yi girman kai kuma suka kau da ido ga hukunci na Allah. Wato Allah mai rahama. To kaga wannan ayan yana magana ne akan wanda suka masu saba ma Allah mai rahama. Ba wai ya ce duk musulmai ba. Eh, ka bari in ci gaba. Bari in gama karanta Qur'ani tukuna kafin ka sake yin wani sabon bayani. To shin ka fahimci cewa yana magana akan wanda suka saba ma Allah ne? Ce Zakir Naik, ki bari mana karanta Qur'ani, Al-Qur'an. Wannan ai shine Al-Qur'ani, ka bari in karanta. Ina son gama karantawa duka kafin ka sake yin wani bayani. To bari mu je na 70. Aya 70 ya ce tabbas lalle mu mun san wanda su ne suka fi cancanta da su ƙone a ciki. To shikenan. Amma kowane ɗaya daga cikinku an haife shi kuma dole ya ganta. Wannan lamari ne wanda yana tabbatacce. Allah ya ce ba wanda zai kauce ma haka. To sannan ne daga baya sai mu cire ceton wanda suna damuwa da Allah. Sannan sai mu bar wanda ba su da adalci suna tsugune a gwiwansu. To kaga in ka karanta haka, ko kai ma ka karanta da turancinka zaka gani. Yanzu ma ina karantawa ne. Amma kai gani ai, na ce gashi a gaban kowa, Larabci da Turanci, babu inda aka ce wai musulmi. Yana magana ne akan shidanu da wanda suka yi biyayya ma shidanu, wanda su ne ma maƙiyin Islam. Ka gane? Na ce a ina ne aka ce musulmai? A rubutun Larabcin ba musulmi, a rubutu na Turancin ma ba musulmi. To a ina ne kake magana? Kana so ka yi wasa da hankalinmu ne? A'a, a'a, sa. Tana gani ba ka fahimci bayani na ba, amma kuma yana da wani aya Kur'ani da zan faɗa ma ka gane hakan kuma. Ban gane nufinka ba, abin da na fahimta har da bakinka da ka faɗi, babu inda aka ce wai musulmai ne za su yi hakan. Har kai yanzu da kake faɗi da yarenka, da kanka ka ce shidanu ne, da kuma wanda suke juya baya da kuma ture dokokin Allah. To Allah zai kamo su kuma ya sa su a wuta. To me damuwanka? To amma me yasa ayan ya ce, don Allah kar ka ɓata mana lokaci, ka kwashe min lokaci mai tsayi sosai. Na baka isasshen lokaci, ka yayyanko aya daga cikin Kur'ani. To ka karanta daga bakinka, to ake ma ka karanta da kanka, kuma baka ga inda aka ce musulmi ba. Eh, to ba lalle sai an ce wai musulmi ba ai, amma yana cewa ai duk jinsin mutane. Eh, jinsin shidanu ba? Eh, duka jinsi na shidanu. To shikenan, tunda ba haka ba, bari in karanta maka kuma daga hadisi, saboda ka gane sosai, da kuma wani ayan Kur'ani da zai fito da shi fili. Kur'ani sura na 3 aya na 185. Kur'ani sura na 3 aya na 185. Aya na 3 sura na 185 yana cewa Allah ba zai karɓi kowane addini ba sai dai Islam. Duk wani wanda ya bi wani addini za a sa shi a wutan jahannama. Eh, amma ni na fi so ka bari in karanta da kaina, ina son karanta. Kuma ina so ina karanta sai mu zo mu karanta hadisi saboda mu tabbatar da magana da ana fada. Na ce ba inda aka ce musulmai. Yana magana ne akan wanda suke saba ma Allah. Duk wani wanda ya bi wani addini wanda ba na Allah ba, ba za a taɓa karɓa daga gare shi ba.
كل نفس ذائقة الموت.
Kuma kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Ina son karanta daga nan sai mu fahimta sosai. To yanzu ɗan uwa, ka ce ka kusa ka karɓi addinin Islam. Ina ganin abin da kake faɗi labari ne kagagge, ka kagi wannan labarin ne saboda ka ruɗa mutane. Ɗan uwa, me sunanka? Na ce me sunanka? Sunana Benson. Benson, eh, Benson, eh, ɗan uwa Benson. Zan yi kwakwanto in kace kayan ƙoƙarin karɓar addini a 2008. Na yi niyya mana. To da kyau. To bari in baka misalin labarin inda abin ya faru. Akwai babban abokina wanda musulmi ne, ni kuma Kirista ne. Komai mu abu da muna iri ɗaya ne, abu kawai da ya bambanta mu shine addini. To amma shin kana sane cewa shi wannan abokinka ba lalle ba ne ya san Kur'ani? Abokina yau Kirista ne, tun 2012 ya dawo Kirista fa, kuma ya nisa sosai, ya jima Kiristanci. To shi wannan abokinka, shi yasa na ce maka wannan abokinka bai san Kur'ani ba, kai kuma ka ruɗa shi. Eh, to sai ka ruɗa shi, maimakon shi ya jawo ka ya kawo ka cikin addinin Islam, sai ka ɗauke shi daga ɓangare mai kyau ka kai shi ɓangaren da bai da kyau. To ai dama na gaya ma tun a fari, shi abokinka sam bai san Kur'ani ba, shi sa ka ruɗa shi. To yanzu ma tamanin ka zaka iya ruɗa wasu. Haka ne? Ba ga bane sa ka gaya ma abokinka cewa kana so ka zama musulmi, kuma musulunci ya ce kowa zai je wuta, sai ka ce ya dawo kiristanci, sai ya dawo kirista, saboda sam bai ma san me ake kira Kur'ani ba. Dan uwa, ina ma magana kana kallon wayanka. Eh, ina so sake ci gaba da wani karatu, ina ma magana kana kallon wani guri. To ba damuwa, ina sauraron ka sa. Dan uwa, kayan ko ayoyi da dama, kuma duka ayoyin ba wanda ya ce musulmai. To me yasa kake bata mana lokaci? To amma ina son yi bayani yayi. A'a, tunda ka gane ka kuskure, ka faɗa a gaban mutane kai kuskure. Zama rai kai daidai, ka fito fili ka ce kai kuskure, ka ba wa mutane haƙuri kawai, ka ba wa mutane haƙuri shi. Eh, ni ban yi wani kuskure ba, tunda ka ga kuskure ba ka amince ba, to ni a guri na kai kan makaryaci ne kawai.